Ƙungiyar NURTW ƙungiya ce mai ruwa da tsaki a harkar sufuri a Najeriya. A ranar 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, ɗaya daga cikin shugabanni a reshen jihar Kaduna, aka yi bikin ɗaya daga cikin ɗiyarsa. A wajen ɗaurin auren manyan baƙi sun halarta, kama da jami'an gwamnati, 'yan kasuwa har da wakilan gwamna.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Manyan jami'an da suka halarci ɗaurin auren, Ciyaman na NURTW Alhaji Tanimu Aliyu Zaria da kuma ɗan majalisar mai wakiltar yankin Kawo Honorable Nasiru Sunusi da tsohon Sifika Yusuf Zailani, sai kuma Alhaji Salisu Haruna Ɗan Kano, ɗaya daga cikin shugabannin NURTW. Daga wajen ɗaurin auren ba a zarce a ko'ina ba sai dandalin ɗakin taro na 'Yar'adua Hall da ke Murtala Square. A wajen taron an ci an sha kuma an gurza wuya.
Don Allah kowa ya samu ya zauna. Don Allah ya samu ya zauna da time we kickstart this event. And the time is now.
Shugaban ƙungiyar Tanimu Aliyu Zaria ya yi jawabin godiya.
To, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga sauran manya-manyan baki na high table wadda suka zo suka halarci wannan ɗaura aure da wannan dinner da muke yi, da ɓangarorin jami'an tsaro da irin gudunmuwa da haɗin kai da suka bamu wajen ganin wannan abu ya tabbata cikin sauƙi ba tare da hayaniya ko kaiwa da dawa ba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Baban ango da baban amarya sun yi murna kuma sun yi jawabin godiya.
A hakikanin gaskiya ina cikin farin ciki yau da ya zama mun ranar da na yi tini da abin da ya faru da ni a baya, ma'ana ranar da na auri mahaifiyarta Hajiya Habiba. Yau kuma Allah ya nuna min ranar da zan aurar da 'yar da muka haifa da kanmu, 'yarmu ta farko, wanda Allah ya sa yau ta samu miji kuma aka ɗaura mata aure da Malam Ibrahim. So hakikanin gaskiya ina farin ciki kuma ina godiya ga al'umma, musamman 'ya'yan ƙungiyar union wanda suka nuna min haɗin kai, suka nuna min soyayya, kwansu da kwarkwatansu suka zo suka halarci wannan ɗaurin aure na 'yata.
Ciyaman na Kafanchan ba a bar shi a baya ba, shi ma ya yi jawabin godiya.
Allah, muna maka godiya bisa yadda Allah ya sa aka yi wannan taro lafiya aka gama lafiya. Wannan shine babban godiyarmu ga Ubangiji. Kuma muna fatan yadda Allah ya kawo ɗimbin baƙin nan da suka zo daga wurare daban-daban, kusan jihohi nan ɗaiɗai ne wanda ba su kasance sun halarci wannan taro ba. Muna godiya matuƙa Ubangiji, yadda suka zo lafiya, Allah ya sa su iske iyalansu lafiya.
Ƙarshen rahotannin kenan daga Queen Amina TV Kaduna, Nafisa Suleiman.